Yaƙin Gaza da na Ukraine, wani yaƙi da duniya ke mantawa da shi shine yaƙin Sudan, wanda kuma shine mafi muni a cikin yaƙe-yaƙen da muka sani. Na san kun ga wasu hotuna da bidiyoyi marasa kyau na yadda dakarun RSF ke kashe fararen hula a Alfashar baya ga ƙwace birnin daga dakarun gwamnati. Kawo yanzu yaƙin Sudan wanda ake gwabzawa tsakanin dakarun gwamnati da mayaƙan Rapid Support Forces ya yi sanadin mutuwar dubban fararen hula yayin da miliyoyi suka tsere daga mahallansu. To amma me ya haddasa wannan yaƙi na Sudan? Bari mu ɗan yi waiwaye. Sudan ƙasa ce da ta daɗe tana fama da juyin mulki tun daga 1958, kusan kowane shugaba ana kifar da gwamnatinsa ne. A shekarar 1989 Umar al-Bashir ya karɓi mulki, inda ya shafe shekaru 30 har sai da zanga-zanga ta kifar da gwamnatinsa a shekara ta 2019. Wannan zanga-zangar ce ta sa rundunar RSF da al-Bashir ɗin ya kafa ƙarƙashin jagorancin Muhammad Hamdan Dagalo, wanda aka fi sani da Hemeti, da kuma Janar Abdul Fattah al-Burhan da ke jagorantar rundunar gwamnati ta SAF, suka haɗa hannu da hannu don tafiyar da gwamnati. Tafiyar tasu ta fara ne inda Burhan ya zama shugaban ƙasa yayin da shi kuma Hemeti ya zama mataimakinsa. Akwai yarjejeniyar cewa za a koma mulkin farar hula, sannan RSF za ta koma ƙarƙashin rundunar Burhan cikin shekara ɗaya. To amma daga baya Hemeti fa ya ce shi fa sai dai a bashi shekara 10 saboda ya shafe shekaru fiye da 20 yana gina rundunarsa. Wannan rashin jituwa ya janyo yaƙin da ya ɓarke tun shekara 2023 har zuwa a yau. To Janar Burhan da na iƙirarin cewa fa shi yana kare ƙasar ne daga maciya amana irin su Hemeti da kuma rundunarsa ta RSF. Yayin da shi kuma Hemeti ke cewa fa shi ma fa yana yaƙi ne domin ya kawo ƙarshen mulkin soji. Akwai rahotanni da ke cewa kawo yanzu kusan mutum miliyan 10 ne suka rasa matsuguni a Sudan ɗin, yayin da aka kashe aƙalla 150,000. To amma ta bayan fage ana nuna ɗan yatsa ga ƙasashen da ake zargi suna rura wutar wannan rikici, kamar Masar da ke goyon bayan gwamnati da kuma Haɗaɗɗiyar Daular Laraba da ake yaɗawa cewa ita take marawa Hemeti baya. Ku ci gaba da bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta at Fact News Hausa da kuma Fact News Africa.